Tsakanin masu mulki. Haɗarin cin hanci da rashawa wajen tafiyar da mulki da wajen tafiyar da dukiyar ƙasa. Wannan shine abin da huɗuba za ta bayani. Kafin mu shige kai tsaye, muna amfani da wannan dama a wajen jajantawa 'yan uwanmu musulmi na jihar Sokoto, wanda a jiya suka tashi cikin wani ibtila'i. Aka ce garin kaiwa 'yan ta'addan Lakurawa hari an yi kuskure, an kashe mutane da dama, wanda duk wanda ya saurari kafafen sadarwa zai ji bayan Allah suna kuka, mutum yana kuka ya ce yana kallo 'yan uwansa na ƙonewa da wuta, ba abin da zai iya yi. Dama irin wannan kuskure an saba yin sa, amma a arewacin Najeriya kadai. Nan kadai ne jirgin sama yake kuskure ya kashe mutane. Haka ya faru a Zamfara, ya zo ya faru a Kaduna, ya faru a jihar Yobe, ya faru a nan, ya faru a can, yau kuma gashi ya je Sokoto. To mu abin da muka yi imani da shi, tunda Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah waɗanda suka mutu cikin wannan ibtila'i, Allah ka sa su yi shahada. Waɗanda suka rasa ƴan uwa da dangi, Allah ka ba su haƙuri. Waɗanda suka rasa dukiya, Allah ka maida musu da mafi alkhairi. Da wannan gaba muke ainihin jajintawa ta musamman ga shi mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu na jihar Sokoto. Muna masa jaji a matsayinsa na jagora, musamman abubuwa da ya yi wanda ya faranta mana zuciya. Lokacin da ya ji labarin wannan barna da aka yi ta kashe mutane, mai girma gwamna ya tafi an yi sallar waɗannan bayan Allah da shi. Idan al'umma suka samu matsala suna ƙarƙashinka, suka ga ka zo ka tsaya an yi sallar gawa da kai kuma ka nuna damuwa, to wannan zai sanya musu wani abu na ɗan wato sanyi a zuciya. To wannan abin da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Ali ya yi, abin ya ba mu sha'awa, kuma muna masa addu'a Allah ya saka masa alkhairi. Bayan wannan yayi ƙoƙarin ba mutanen tallafi na dukiya da abinci, duka yayi wannan ƙoƙari. Ba aikin mu ba ne kaɗai mu faɗi kurakuran mutum, a'a, in yayi abun arziki za a yaba masa dan a ƙarfafi gwiwansa. Babu ko shakka yayi abun arziki, ko muna roƙo Allah ya saka masa alkhairi. A gefe ɗaya ko muna kira gare shi a matsayinsa na gwamna da ya amfani da damar da Allah ya bashi wurin bibiyar wannan magana da yin bincike na gaskiya akan rayukan bayin Allah da aka salwantar. Yin haka zai sa Allah ya taimake shi, yin haka zai bashi ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da mulki. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Abu na biyu, zan so in yi ɗan tsokaci akan abin da ya taso dangane da 'yan uwanmu maƙwabtanmu. Tunda muke tsayawa a wannan mimbari, na san ku shaida ne, ba ku taɓa jin mun faɗi wata magana ta sharri ga 'yan uwanmu musulmi, 'yan uwanmu na yare da addini da al'ada, 'yan uwanmu na ƙasar Nijar, don muna kallon mu da su uwa ɗaya uba ɗaya ne, haka muke kallon su. Saboda abubuwan da suka haɗa mu da su abubuwa ne waɗanda su ne abin da zai haɗa ka da su ka ainihin samu ɗan uwa. Shugaban ƙasar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, ya fito ya yi wasu bayanai waɗanda suke cike da zargin shugabancin ƙasar Najeriya, cewa Najeriya ta haɗa kai da Faransa ana masu zagon ƙasa. Wannan magana da ya faɗa magana ce wadda za mu ɗora ta kan mizanin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo da labari, ko wane ne, ko sahabi ne, ba a karɓar labarin kawai a hau kai a zauna, sai an yi mai, sai an yi bincike. Ta yiwu abin da ya faɗa haka ne, gaskiya ne. Ta yiwu abin da ya faɗa kuskure yayi, ba gaskiya ba ne. Babu yadda baya kasancewa. Amma mu a matsayinmu na musulmi shine muna kan wannan ƙa'ida ta Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo muku da labari, ku yi bincike. A wata riwaya, fatasabbatu, ku yi bincike. To fata shine a yi bincike ba a ƙarar ba. Abu na farko kenan. Abin da ya fi bani mamaki, ni da nake magana, na saba jin wasu daga Najeriya suna zagin Nijar. Na san waɗannan su ne wawayen cikinmu. Na saba ji wasu daga Nijar Suna zagin Najeriya, suna faɗin munanan kalamai akan Najeriya da shugabanninta. Na san waɗannan su ne wawayen ƙasar Nijar, domin Najeriya akwai wawaye, haka ma Nijar akwai wawaye, ko ina akwai wawaye. To amma kuma a kowace ƙasa akwai masu hankali, akwai masu ilimi. Karon farko na saurari ɗaya daga cikin malamai daga can cikin 'yan uwa na Nijar yana maganganu, babu ko shakka ban ji daɗin maganganunsa ba. Ba daidai ba ne a wayi gari wanda yake da ilimi ya siffanta kansa da jahilai ko waɗanda ba su da ilimi. Wannan ba daidai ba ne. A matsayin shi na malami, kamata ya waɗanda suka fito daga ƙasar Nijar akan wannan magana suna zagin shugaban ƙasar Najeriya, suna zagin Najeriya, suna tsinewa Najeriya. Tsammanin mu shine wannan malami da ire-irensa malamai su tsawatan masu. Wannan shine zaton da muke daga gurinsu, domin wanda yake da idon gani ba ɗaya yake da wanda baya da idon gani ba. Yawwa, wannan shugaban ƙasa na Nijar ko sahabi ne in yi magana ai sai an bincika, ba cewa aka yayi ƙarya ba, kuma ba a iya cewa gaskiya ya faɗa, ba mai iya faɗin haka sai idan an tabbatar magana gaskiya ce ko ba gaskiya ba. To idan aka samu wanda ba su da ilimi suka ɗori kan maganarsa, suka yi ta zagin Najeriya, suka yi ta zagin shugabannin Najeriya, to idan aka samu mai ilimi aikinsa shine ya dawo da su kan daidai, ya nuna musu abin da kuke yi ba daidai ba ne, kun ji daidai, kun ji daidai. Amma sai aka samu malamin shi ma ƙarfafawa yake yi, yana zagin shugabannin Najeriya, yana tsinewa Najeriya, yana cin mutunci ga Najeriya. To wannan sai ya sanya wato girmansa a matsayinsa na malami sai ya ƙasa, domin duk lokacin da ka sauka daga kan addini ko mun girman ka, to girman ka faɗuwa yake, don abin da ya saba wa addini. Da wannan muke kira ga ƴan uwanmu na tsallaken Nijar cewa mu ƴan uwanku ne na addini, shi yasa ba ku jin mummunan magana daga wurinmu game da ku, ba ku jin mummunan magana daga wurinmu game da shugabanninku. Muna sa rai ƴan uwanmu na Nijar su ma su ɗauki irin wannan tsarin, kar a riƙa samun mummunan magana akan shugabanninmu ko akan ƙasarmu. Babu wanda baya son ƙasarsa, babu wanda baya son jagorancinsa. Idan muna da matsala tamu ta cikin gida, kuma kuna da matsaloli naku da cikin gida. Kowane mutum yana da abin da Allah ya jarabce shi da shi na ibtila'i a ƙasarsa, ko ba haka ba? Kowa yana da irin ibtila'insa a ƙasarsa. Mu abin da muke kallo, mun fi amincewa da in wani abu ya taso mu tsallaka Nijar akan mu yi ɓangaren kudu. Me yasa za mu tsallaka Nijar? Saboda mun fi ganin aminci a wanda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta haɗa. Mun fi ganin aminci wanda harshen mu ma magana ɗaya muke yi. Mun fi ganin aminci a mutumin da yanayin al'adunmu ma iri ɗaya ne, ga auratayya tsakani, ga ɗan uwantaka tsakani da sauransu. Don haka irin waɗannan kalamai idan an same su daga jagorori, idan an same su daga shugabanni, matsala ce ta siyasar ƙasa da ƙasa. Ba komi ba ne za mu ɗauka mu yi ta yin munanan maganganu, musamman ga waɗanda suke masu ilimi. Da wannan muke kira ga malamai, jagorori, limamai waɗanda suke ɓangaren Nijar da su yi ƙoƙari akan wanda suke yi wurin tsawatawa mabiya. Ba daidai ba ne a ce an ga bidiyo yana yawo, wasu yara ƙanana ko matasa suna zagin Najeriya, suna munanan kalamai akan Najeriya, suna tsinewa Najeriya. Mu kuma ga ma a cikin Najeriya, bai yiwuwa muna cikin ƙasa kana tsinewa ƙasar, mu ba maƙiyanku ba ne. Idan shugabanni sun yi wani abu, za ku samu ba da yawun al'umma suka yi ba. In ma ya tabbata abinda aka yau, in an kawo sojan Faransa, ana so a haɗa kai da sojan Faransa a ha'inci Nijar, ku sani ba a yi da yawun 'yan Najeriya ba. Abu nawa ake da yawun ɗan Najeriya? Ana yi ne kan abin da aka ga dama a yi. So wannan baya bayuwa da tsinewa ƙasar, da tsinewa 'yan ƙasar, da kuma tsinewa shugabannin. Muna fatan 'yan uwanmu da suke wancan yanki, wanda da yawa ga yanan duk muna zama tare, yanzu haka zaka iya samun 'yan Nijar nan da yawa. Duk masallacin da ka je haka ne, tare muke sallah, tare muke komi, ba ma kallon su daban mu daban, a'a, mu da su abu ɗaya ne. Haka muna kira ga 'yan uwanmu da suke wancan yankin su yi ƙoƙari abin da suke iyawa wajen ganin sun gyara alaƙa tsakaninmu, ba su ƙara dama al'amura ba in sun lalace. Idan wanda suke malamai ba su iya gyara ba, to waye zai zo ya gyara al'amari? Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shirye da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba ka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah.
Kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, manzansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa filin alƙiyama. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada ku yarda mutuwa ta zo gare ku face kuna musulmi. Bayan Allah masu daraja, mu sani cewa wannan shari'a tamu, shari'ar musulunci, ta zo ne don tabbatar da amfani ga bayi da tunkuɗe musu ɓanna. Wannan shine manufar aiko annabawa, Allah ya ƙara musu yarda. Da inda ya kasance gyara hanya ce daga cikin hanyoyin waɗanda suke larab, wato annabawa da manzanni suke bi. Duk wani annabin da ya zo, to yana duba ɓarna ne ya yi ƙoƙarin gyara ta. Duk annabin da ya zo ko manzo, to gyara shine hanya annabawa, shine hanyar manzanni, kuma shine manhajinsu. Don haka ma ɗaya daga cikin annabawan Allah shine Annabi Shu'aibu alaihi salam, ya ce in uridu illa al-islaha mastata'tu. Babu abin da nake nema da wannan wa'azi da nake muku face al-islah, ina neman gyara ne, so nake a gyara, iya ƙoƙari na gyara nake nema. A duk lokacin da kaga wani annabi ko wani manzo ƙoƙarin gyara al'umma yake yi, wannan shine aikin annabawa, kuma shine aikin malamai magada annabawa. In dai malami na Allah ne, so yake ya nuna barna, ya haska barna, a ga wannan barna a tashi tsaye a gyara ta. Wannan shine aikin ai. Shi yasa Annabi Musa yawa ɗan uwansa Annabi Haruna wasiya lokacin da zai je wajen Allah karɓo umarni, sai ya ce ukhlifni fi qaumi. Haruna, zo ka maye ni cikin wannan al'umma tawa, amma ga aikin da na baka, wa aslih, duk abin da ya shafi gyara ka yi shi, wala tattabi sabilal mufsidin, kar ka yadda ka haɗa kai da masu banna, kar ka bi hanyar maɓannata, ka zama mai gyara. Kenan Allah ta'ala ya hana barna a bayan ƙasa, shi yasa ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan gyaruwarta. Barna a bayan ƙasa yana haifar da wato azabar Allah iri-iri ta riƙa sauka cikin bayi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labari cewa baya son ɓanna kuma baya son maɓarnata. Allah ya bayanin wani mutum wanda in ya ba da baya a bayan ƙasa babu abin da zai yi sai ɓarna da lalata abin da zai lalata na ainihin kayan noma da abin amfani. Sai Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad. Ku sani lallai Allah Maɗaukaki baya son ɓanna. Allah ta'ala ya yi umarni da kyautatawa, haka aka cewa Qarun wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, kyautata yadda Allah ya kyautata maka, wala tabghil fasada fil ardi, kar ka riƙa laluban ɓanna a bayan ƙasa, domin Allah baya son ainihin maɓannata. Allah ta'ala ya tambaya ta karantarwa ba ta neman ilimi ba ko neman sani ba. Yace shin za mu sanya masu imani da aikin ƙwarai su zama ɗaya da maɓannata a bayan ƙasa? Waɗanda suka yi imani da Allah, su yi sallah, su yi zakka, su yi azumi, su yi hajji, suna daidai da masu ɓanna a bayan ƙasa? Za a iya haɗa su? Allah ya ce koko za mu daidaita tsakanin masu tsoronmu da fajirai? Ai ba ɗaya ba ne. Ya ku ƴan uwa masu imani, mu sani cewa rashawa, cin hanci in ji Bahaushe, wani mugun ciwo ne mai haɗarin gaske. Don haka ma idan wannan ciwo ya zo, akan samu bala'o'i daban-daban su sauka a gari, a rasa yadda za a yi da su. Shi sa ka ga Najeriya bala'i iri-iri. Malam, idan ba cin hanci da rashawa ba, a ina su Bello Turji da 'yan bindiga suke samun bindigogi da ainihin kayan sarki, kayan 'yan sanda da kayan soja? Ai sai cin hanci da rashawa. A ba da cin hanci a bari a wuce da ƙwaya, a ba da cin hanci a bari a wuce da kayan da zai cutar da ƙasa. Kaga cin hanci da rashawa, ina mai tabbatar ma ba wanda ya tsira, har da malamai. Idan wani abu ya taso ana so malamai su shigo ciki su kare ƙarya, sai a gayyato malamai da sunan za a wayan musu da kai. Ai muna gayyatar limamai da malamai, ku zo ku ji bayanin yadda yake, ba ku gane ba ne, ai mun san ku kuna da fahimta, yanzu da mun kira ku za ku gane, zo ku zauna.
A ɗan yi musu ɗan soye da ɗan ruwan sha, a yi musu duk abin da za a yi musu. Suna nan ana ɗaukar su hoto, malam ka ƙoshi ko a ƙaro ma tuwon, ce aha ya isa haka. Wancan ma ba a ƙaro ma ruwa, ko malam shayi yake sha akwai suga. Duk abin da za a ba malamai a basu. Idan an gama ka ce tun da ku malamai ne ba sai an biya ku ba, wannan kyauta ce na kuɗin mota, ko karɓa gafarta malam a yi kuɗin mota. Sai a dumbuzo wasu kuɗin sayan mota ba kuɗin mota ba, sai a ba malamai. Idan malamai suka dawo gida, ce jama'a ku yi haƙuri, abin nan da za a yi ba ku gane ba ne, abu ne mai kyau, mu mun gane. Ko haka ke ba, mun gane. Don haka ku yi haƙuri, ku manta, ku mai da kai a majan laifinku ku da Allah, wannan ku basu da nasu. A dai san kalmomin da za a kalallame mutane wani lokaci haka ake yi. Amma idan an tadda malaman da ba na Allah ba, su ko malaman Allah ko ana ha maza ha mata, gaskiyar sai sun faɗa. E shi yasa ka gani in aka tashi kashewa sai an zaɓa an darje irin waɗanda suke da amfani sai a tuntsura da su, waɗanda kuma ba su ba.